Ƙasarmu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kankanin abu a ce aiki za a yi ma, kankanin abu a ce aiki za a yi ma. Ya ilahi, naman jikin ɗan adam na jikin na dabba ne? Ai dabba ita ce wacce ta san yanka, a feɗe ta yau, a feɗe ta gobe, a yanka can, a yanka can. Amma jikin ɗan adam ko da yaushe fiɗa. Yau mata haihuwa haihuwa, ididin ki ya haura, haka kawai sai aiki. Gaba ɗaya an lalace, an manta wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Wanda ya samar da ɗan tayin yana ruwa, imai da shi jini, imai da shi tsoka, ya zuba masa ƙasusuwa, ya raya shi idinga motsi, har a zo a ce wai ka zo ka ce wanda Allah ya keɓance nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, musamma, ajalin musamma. Allah ya yanka lokacin da wannan zai fita. Gaya mana, in ka zo ka ce ididin ya haura, gaya min lokacin da Allah ya ce zai cika wannan cikin. Bai cika ba. In ya haura sati 37 ko sati 39 ko sati 40, 42, an gaya maka a lallai a wannan lokacin za a haihu, sai ka ce dan ka za ka yi wannan abun, za ka yi shi kyauta ne? Ba 100,000 ba ce, ko 150,000, ko 200,000? Wallahi wasu a yau har miliyan 2 ake karɓa saboda a fito da ɗa. Summa sabila yassara tana ina? Summa sabila yassara, abinda muka samar, huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Isamar da ƙato, isamar da siriri, isamar da dogo, isamar da gajere, isamar da fari, isamar da baki, isamar da mai lafiya, isamar da mara lafiya. Shine ya tsara shi, yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Ka ɗauko waccan ayar, summa sabila yassara, hanyar da zai fita shi wannan jaririn an hore shi. Wani kirin fil arhami ma na sha'u ila ajalin musamma, lokacin da muka kaddara zai yi a cikin cikin zai fita. Yayin da jariri ya nemi abinci a cikin mahaifiyarsa ya rasa, shine zai ta gurin gurin saboda ba iska, shine natural labor. Lokacin haihuwa yayi, ta zauna man bata isa ba wallahi, sai dai ta dinga murkusu mu. Amma haka kawai bai taso ba, baya ce bari a bujiro da haihuwa. Wannan wata dabara ce ta karɓar kuɗi. Kuma ku ringa dubawa, in dai aka ce wata ya kai 22, to sai ku ɗauta ka tsantsan. In za a je private hospital, sai a bari sai watan ya wuce saboda biyan albashi. Shine ai dai ya je 22, karkaji. Ina gaya muku gaskiya, wannan wani karatu nake gaya muku. In dai ya kai 20, 22, 24, Allah ka je private hospital. Sai ya tafi 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, sannan sai ka je. Wannan na gaya muku gaskiya. An riga an biya albashin mutane da komai, an kaje kawai magani za a baka, fito kuma a duba ka. Amma da kaje za a biya albashi, sai a yi haka a ce to ina kuɗi za su fito, sai a ce aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ma'aikata, a ji tsoron Allah. To gobe za mu ɗora wannan karatu insha Allah, kuma mu tana da faɗi insha Allah, haka za mu ɗauka. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. Abin da kuka amfana, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan karatun ya zama dalilin shigan mu rahamar Ubangiji. Shi yasa muke tausayawa wasu mutane wanda suke ganin sun ba mu kuɗi ko mun ƙi wannan karatu. Iya karatun da za a baka, baka isa ka iya biyan karatun da za a baka ba. Shi yasa ina jan hankalin al'umma, 'yan uwa, don Allah mu ɗauki haƙuri, mu ɗauki haƙuri. Abubuwa sun yi yawa, ga rayuwa ta yi tsada. Muna roƙon Allah, abin da muka ɗauka Allah ya sa ya faranta wa mutane rai. Ko daman mun faɗa, in dai ka daure ka samu fefar mu guda huɗu biyar, in dai za ka bi ta a hankali ka dinga tambayo, insha Allahu za ka zama cikakken likita da izinin Allah. Da waɗannan kalmomi nake cewa 'yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.